Masu saurare, barkamu da warhaka. Sannu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin nan mai suna Ki San Kanki, inda muke karanto muku littattafan Hausa. Kuma har yanzu muna nan ne a cikin littafinmu mai suna Alƙawari kashi na ɗaya, wanda fasihin marubuci MIM ya wallafa shi. Sunana Muhammad Ai Muhammad a soke lefe, wanda nake karanto muku shi sannu a hankali. Idan ba ku manta ba, mun kwana ne a daidai lokacin da Gadiba ta shiga gidan su Mulaika a fusace. A ƙarshe har suka sami cece kuce, take ce mata, "Juyo ki gani." Gadiba ba ta juyo ba, ta fita daga gidan. To yanzu kuma za mu ci gaba. Gadiba tana fitowa ta kalli direbanta, ta daka mashi tsawa, "Ka buɗe min ƙofar mota na ce kafin na ƙaraso." Direba ya fito ya buɗe ƙofar mota, tana shiga ta ja ƙofar da ƙarfi ta buga ta ce, "Mu tafi." Direban ya kalle ta ya ce, "Hajiya Gadiba, yanzu kuma ina muka nufa?" "Gida na ce maka ka kai ni. Allah ya huci zuciyarki." Ya ja mota suka tafi, bai tsaya ko ina ba sai da ya yi hona ƙofar gidan su Alhaji Maru, wato gidan su Gadiba. Ya buga hon, mai gadi ya buɗe. Direba ya shiga da mota. Ko gama tsayawa bai ba, Gadiba ta fito ta buga ƙofar motar. Ta shiga cikin gida. A ƙoƙarin shigarta ne suka haɗu da mahaifiyarta, wato Hajiya Ramma. Ko kallonta ba ta ba, ta wuce. Hajiya Ramma ta ce, "A'a, haba Shalele, mai ke faruwa na ganki a fusace haka?" Bata tsaya ta ba ta amsa ba, ta ci gaba da tafiya. Duda Hajiya Ramma unguwa za ta je, amma sai ta fasa ta dawo ta biyo 'yar tata har zuwa ɗakinta. Tana shiga ta ga ta wullar da jakarta, ta cire ɗan kwalinta, ta dunkufa kanta gefen kujera tana kuka. Hajiya Ramma ta tsuguna ta ajiye jakar da ke hannunta. Ta ce, "Haba Shalele, haba ya ɗaya tilo tamkar da dubu, haba kyakkyawar halitta ta, me ke damunki? Shin akwai wani abu da zaki ɓoye min ni mahaifiyarki? Ki faɗa min, in dai kuɗi yana maganin abu, gata da sanin manya, babu abin da zaki nema ki rasa a rayuwarki." Gadi ba ta ce komai ba, shishshikar kuka take yi. Hajiya ta kunna fitilar tsakiyar ɗakin Gadiba domin ta ga me ke faruwa. Ta sake jawo ta jikinta. Ta ce, "Shalele, faɗa min me ke daminki?" Gadiba ta ce, "Ba komai momi, ni kawai ki ƙyale ni." Hajiya ta ce, "Ya zan ƙyale ki, na ma fasa zuwa duk inda zan je. Dama ƙawata ce ta yi min waya cewa yanzu haka tana filin tashi da saukar jirage na Malam Aminu Kano. Amma tun da haka ne zan mata voice a WhatsApp kawai, in ta zo ta direba sai ya ɗauko ta ya kawo ta gida. Amma ki faɗa min menene?" Gadiba cikin shashshekar kuka ta ce, "Wai ni menene ma ne na rasa a duniyar nan? Maye ba ni da shi da mutane za su yi ka saka ni a tamuwa? Maye ba ni da shi da mutane za su yi ka jefa ni a damuwa? Yanzu kamar ni, a ce wani mutum talaka fitik wai ya turo min da wasiƙa yana so na. Kamar ni na tafi shawara gidan ƙawata Mulaika amma ta wulaƙanta ni." Hajiya ta yi dariya ta ce mata, "Laifinki ne Gadiba da kike hurɗa ta'ammali da 'ya'yan talakawa waɗanda ba su gaji arziki ba. Mahaifinki duk nahiyar nan babu mai kuɗin shi. Ki dube ni, iya sarƙar da take wuyana da ɗan kunne na za ta iya sayan gidajen da 'ya'yan talakawan da suka wulaƙanta ki suke rayuwa a ciki. Allah ya yi miki ni'ima, ya ɗaukaka ki, amma kina watsi da baiwar da Allah ya yi miki. To kowa ya taɓa minki sai na ga bayan shi. Mulaikan ce ta wulaƙanta ki?"
Gadiba ta yi shiru na 'yan daƙiƙa kaɗan, sannan ta ɗago kanta, inda hawaye mai ɗumi guda biyu suke bin kan kumatunta mai santsi. Ta ce, "Ki ƙyale ta, bata san wace ce ni ba, shi yasa ta mun haka." Hajiya ta ce, "To, ki dai kwantar da hankalinki, kuma ki ci gaba da kula da kanki, domin kina da wani sirri wadda mace mai irin wannan ba a so ta cika yawo ko kuma ta ka ta'ammali da maza barkatai, domin wani sai lalata miki rayuwa." Hajiya ma ta ci gaba da cewa, "Ba zan manta ba, a lokacin da nake budurwa, mahaifiyata ba ta fiye bari na na fita ba, saboda ta ce idanuna yana razana maza, yana kuma hilatar maza mazinata da su kawo min farmaki. Kuma ke ma irin wannan idon ne da ke. Sannan ki kula da kanki, ki kare mutuncinki, ki kula da ƙirjinki da bayanki, saboda waɗannan suna ɗaya daga cikin abin da maza sukan sanya wa ido wajen kallo. Tun da kin huce, kin aminta in je in taro ƙawartawa a airport?" Gadiba ta yi murmushi ta ce, "Haba Hajiya, ai ko so kike raka ki sai mu tafi tare, saboda in tabbatar miki da cewa ai komai ya wuce." Hajiya ta ce, "A to, tunda haka ne tashi mu tafi, dama ba ku taɓa haɗuwa da ita ba, yana da kyau sai ku gaisa tun kafin mu zo gida." Hakan kuwa aka yi, suka fito a tare cikin murmushi, tana taɓa kan 'yar tata da dafa mata kafaɗa, suka shiga wata motar sabuwar ƙira suka nufi airport da wani direban ba direban Gadiba ba. Ya Sayyadi ya kasa zaune, ya kasa tsaye tun daga lokacin da Gadiba ta zo ta gaggaya mishi bakaken maganganu. Duda wannan bai janye mashi soyayyarta ba, ji ma ya yi tamkar ya ɗauke ta daga gidansu kawai ya ce ya aure ta, sakamakon irin zugi da raɗaɗi da yake ji a zuciyar shi na duk lokacin da bata zo makaranta ba. Idanun shi kankara ya zama jajawur, kunnuwansa su kiɗime, ya ji baya jin daɗin wani sauti face na Gadiba. Ya Sayyadi talaka ne, gidansu ko murfin ƙofa babu. Mahaifiyar shi da mahaifin shi suna ɗauke da larurar rashin gani, abin nufi makafi ne. Shi yake koyarwa, sannan kuma ya yi aikin ƙarfi don samo wani abu da zai ciyar da shi kansa da kuma iyayen nashi. Shi kaɗai Allah ya ba su, su kuma suna da larurar gani, hakan kuma yasa ya hana su yawon bara. Ya ce shi ya ji ya gani, matuƙar yana numfashi to zai samo abin da za su ci. Mulaika babu wanda take ƙauna a zuciyarta irin Ya Sayyadi, shi kuma Ya Sayyadi babu wanda yake so irin Gadiba. Babu wanda Muhsina take so ta ga ta wulaƙanta kamar Ya Sayyadi, don hakan nema take nacewa Gadiba a ko da yaushe, don ganin ta fi so Gadiba ta nemi daidai ita 'ya'yan masu kuɗi, domin idan an ba ta wani abu Gadiba ba ta karɓa. A ƙarshe akan tilasta wadda Muhsina takan karɓa, kuma a ƙarshe Gadiba ba za ta biyo ta kansu ba. Da haka Muhsina take samu ta yi sutura, ta canja waya, ta biya wa mahaifiyarta buƙatunta. Lila ɗaya ce daga cikin ƙawayen Gadiba, sai dai bata shaƙu da Gadiba yadda ya kamata ba. Sun fi ma'amala ko da a makaranta da Hudat da kuma Akarajana da Nasirin, su ne ƙawayen da suka faɗa kansu su uku. Lila ‘yar masu kuɗi ce, babanta babban ɗan siyasa ne, to amma kuma tana da yayye guda uku waɗanda dukkaninsu babu wani ɗa namiji da ya taɓa nuna yana son su da aure. Duk namijin da ya zo ƙoƙari yake ya taɓa jikinsu, saboda farare ne tas, sannan kuma mahaifinsu yana kula da su yadda ya kamata.
Fatar su har sheƙi take. Wannan dalilin ya sa samari da yawa suna zuwa, amma ba da nufin aure ba, sai dai da nufin su tattaɓa musu jiki. Lila haka ya sa ta janye tunaninta gaba ɗaya daga kan aure, duk da tana yawan yin addu'a. Domin wata rana kakansu ya zo yake ce mata, "Ki riƙe wannan addu'ar, matuƙar kina yin ta, to Allah zai fito miki da miji kuma mai mutunci da sanin ya kamata, mai ilimin addini wadda zai kula da ke." Ya ce mata, a ko da yaushe kika karanta wannan addu'a, musamman ma idan kika yi sallah, ko da nafila raka'a biyu ce, ki yi tawassali da Annabi Muhammadu, ki kuma roƙi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dukkanin macen da take so ta sami miji, in dai za ta ka karanta wannan addu'ar, to cikin ƙanƙanin lokaci Allah zai fito mata da miji ready-made wanda yake ya mallaki komai na rayuwa. Sai ki ƙudure a ranki Allah ya baki miji nagari. Ki karanta Rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina. Idan ta tuna wannan, sai ta ji ranta ya yi sanyi. Haka kuma take karanta wannan addu'a mafi yawan lokuta. Don a yanzu ma haka samari sun fito mata, kowanne ya yi mata. Kawai dai tana ƙara yin addu'a ne da istikhara, Allah ya zaɓa mata wadda ya fi alkhairi a cikinsu. Idan muka koma ɓangaren Hudat, budurwa ce siririya mai tafiya laɓo-laɓo, wadda kuma idan ba ku manta ba mun bayyana muku dukkanin macen da take da sanyin jiki tana abu laɓo-laɓo, to a cikin mata ta fi kowace ƙarfin sha'awa. Hudat ba ta da saurayi, kuma tana matuƙar son aure. Gashi kuma tana nema ta afka cikin masifar nan ta istimna'i, wato biya wa kai da kai buƙata. Yawan kallace-kallacen da take yi na tashoshin Turawa suna nema su halaka rayuwarta, domin a yanzu haka ko waya ka gani a hannunta, to babu shakka tana kallon blue film ne ko kuma wasu fina-finai waɗanda da su take samun biyan buƙata. Yar kimanin shekara 28 ce a rayuwa, kuma ba ta da wani tsayayyen namiji, saboda maza da yawa suna ganin kamar ba ta da lafiya ne. Duda Hudad ta san tana cikin ƙoshin lafiya, halitta ta ce a haka. Sha'awa ta ci ƙarfinta, domin ko muryar ɗa namiji ta ji sai ta ɓata wandonta. Wannan dalilin ya sa ma ko gayyatar ta biki aka yi ba ta fiye zuwa ba. A ko da yaushe suna tare ne da Lila. Juda ita ma dai mahaifinta yana da rufin asiri, amma bai kai mahaifin su Lila ba. Hudat tana son aure, kullum maganar ta kenan. Tana faɗa wa ƙawarta Lila cewa, ni fa idan ban samu miji ba, to tabbas ko dai na biya wa kaina buƙata ko kuma na nemi wani namijin ya ka biya min buƙata, ne ko kuɗi ne zan iya biyan shi. Lila ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Hudat, yaya kuma kike nema ki ɓata rawarki da tsalle? Kada fa ki manta cewa ke mahaddaciyar Alƙur'ani ce, bai kamata ki halaka kanki ba. Allah yana son makarancin Ƙur'ani. Amma ta yaya kuma za ki biye wa kalle-kalle da za su ka jawo miki sha'awa alhalin kin san baki da miji? Hudat ƙwalla ta zubo mata, ta ce, haba Lila, yaya zan yi da rayuwata? Yau ina da kimanin shekara 28, amma babu wani ɗa namiji da ya taɓa zuwa ya ce min yana ƙaunata da aure. Lila ta ce mata, haba Hudat, ki kalle mu, mu uku ne mata a gidanmu. Akwai yayata, akwai wadda nake bi, kuma ni ma na kai manzalin aure. Amma babu wani ɗa namiji da ya zo min da maganar aure sai dai maganar iskanci. Hudat ta yi ajiyar zuciya ta ce, Lila kenan, ai gara ke, domin ina ganin ɗan Alhaji ma yana zuwa gurinki. Ta ce, Ki ƙyale ɗan Alhaji, ko shekaran jiya cewa sai ya sa min hannu a cikin hijabi na. Kuma shi baya so idan za mu yi zance ni da shi na sa hijabi. Sannan kuma a cikin motar shi yake so mai kafira, kuma ba zai kunna fitila ba. Duk da babban falon da yake gidanmu, mahaifinmu ya ba mu mukulli a hannunmu, idan saurayi ya zo mu je da shi mu yi zance. Amma sam ɗan Alhaji bai yarda da wannan ba. Kuma ko satin da ya gabata, abin da ya sa kika ga mun yi faɗa yana ta kira na a waya ban ɗaga ba shine kai tsaye fa ya ɗora hannunsa a ƙirjina, wai yana faɗin cewa wai nonuwa na masu ƙirar mango ne. Na fisge na daki hannun shi, har ma kin ga ciwon da na ji da gilas ɗin agogon shi. Don Allah, wacce rayuwa ake so mu yi? Hudat ta ce, to aini da ma zan samu wadda zai kai min hakan, wallahi ni da amincewa azan. Biki san halin da nake ciki ba, Lila. Lila ta ce, ba haka zaki ba. Ki ka karanta addu'ar da kakana ya bani, ya ce Allah zai fito min da miji na gari. Lila ta ce, kina so in faɗa miki? Ta ce, eh mana, ina so mana. Wai ma sai kin tambaye ni, ni fa ba na son abin da kike min, Lila. Hudad cikin matsuwa ta ce mata, ki karanta min na ji. Ta ce, ki ka yawanta karanta rabbana hablana min azwajina, da izinin Allah, Allah zai kawo miki miji na gari. Haka dai suka ci gaba da hirarsu a gindin wata bishiyar darbejiya da ke harabar makarantar islamiyyarsu. Tabbas suna son aure matuƙa, kuma ba kuɗi ne kawai yake samar da miji ba, ba kuma kowanne irin namiji ake aura ba. Sahiba mace ce wadda Allah ya bata miji tun tana ƙarama, kuma aka yi mata aure ta ci gaba da zuwa makaranta. Dukkanin ƙawayenta ma wasu ba su san tana da aure ba, domin mijinta matafiyi ne. Sai dai ita ma tana daga cikin waɗanda Allah ya jarraba da rashin sha'awa kwata-kwata. Wannan dalilin ya sa mijinta ko da ya zuwa hotel ya fiye zama, ko ya ce yana Abuja kuma alhalin yana Kano, saboda idan ya zo ma bai fiye samun abin da yake so ba daga wajenta. Ita tana ɗaya daga cikin mata waɗanda ko da shekara za a yi namiji bai taɓa ta ba, ba ta jin komai. Kuma ko da mijinta zai sadu da ita sai sun yi kokawa. Ita ba ta jin sha'awa sai ranta ya ɓaci ko kuma ta shiga matsi. Tana ɗaya daga cikin mata waɗanda sai namiji ya matse su a jikinsa sannan suke jin sha'awarsu tana zuwa, ko kuma namiji ya sanya ɗan yatsansa a gabansu sannan su fara jin shauƙi da motsin alamar sha'awa. Tana ɗaya daga cikin mace wadda kwata-kwata ita a rayuwarta tana jin ko da babu ɗa namiji za ta iya rayuwa ba tare da komai ya shalle ta ba. Sahiba mace ce mai jiki, sannan kuma tana jin kanta a matsayin tana da ƙarancin shekaru aka yi mata aure. Tana kallon sauran waɗanda suka girma ba su yi aure ba kamar yin kansu ne. Tabbas wannan bai hana ta idan mijinta ya zo kusa da ita ta rungume shi ba, domin jiyar mishi daɗi ba wai don kanta ba. Za ka ga tana son wasanni kamar tsotsar bakinta, taɓa mata kan nonanta da kuma hura mata kunne. Sannan kuma tana son kwanciya a kan cinyar namiji. Duka tana yi ne a matsayin sha'awar kyautata masa ba don jin daɗin kanta ba. Sai dai wata rana suna zaune da mijinta, sai ta ce mashi, wai shin kana jin haushi idan ka neme ni naki? Yi dariya ce mata, ba komai, ni ma sha'awa bata dame ni ba. Duda idan ta taɓa wandon shi takan ji ya jiƙa wandon nashi, amma yana faɗa mata shi ba mutum ne mai yawan sha'awa ba. Sahiba kyakkyawa ce, duda tana da ƙiba, amma kuma fatar ta mai santsi ce da ƙyalli. Takan ci aful da inibi, sannan kuma takan sanya doguwar riga ba tare da wando ba.
Takan sa man zaitun a gabanta a lokacin da mijinta zai sadu da ita. Takan yawaita yin tsarki da ruwa wanda yake da ɗumi. A wasu lokutan kuma takan sanya ɓawon ayaba a butarta ya tsumu, wadda da shi take tsarki a mafi yawan lokuta. Ko kun san me sirrin yin haka? Sahiba ta tashi ne a ƙasar Larabawa, wanda ta ga Larabawa da yawa sukan yi amfani da ɓawon ayaba a butarsu domin yin tsarki da shi. Da ta tambaya, sai aka ce mata hakan yana kawar da ciwon sanyi, sannan yana ƙara wa gaba cikowa da kuma matsewa, yadda idan namiji ya zo saduwa da ke zai ka jin wani sabon shauƙi, kuma kullum za ki zauna tamkar budurwa. Shi yasa take ta'ammali da waɗannan kayayyaki. Takan sanya zaitun a auduga ta sa a gabanta na tsawon wasu 'yan mintuna, yana kawar da warin gaba, sannan kuma ya ƙara wa gaba laushi a lokacin da namiji yake saduwa da matar shi. Ta riƙe wannan sirrin, duk da ba ta jin daɗi, ba ta damu da namiji ba, amma ko sau ɗaya idan suka yi kokawa da mijinta ya sadu da ita, yakan ɗimauce ya gigice, ya ji cewa ba shi da wani abu da ya fi matar shi. Sai dai ba ko da yaushe take ba shi haɗin kai ba. Wannan dalilin ya sa bai fiye zama a gida ba. Wata rana mijinta ya dawo ya ce mata, "Ni fa bayan kin gamsar da ni na fita, na jin cewa na sake kwanciya da ke." To ku ci gaba da bibiyar mu domin jin yadda rayuwar Sahiba take kasancewa da mijinta ta cikin wannan littafi mai suna Alƙawari, a wannan shiri namu na Kisan Kanki. A madadin mawallafin wannan littafi MIM, sai kuma ni da nake karanta muku shi sannu a hankali, Muhammad Ai Muhammad a soke lefe, nake cewa mu haɗuwa shiri na gaba. Saduwar alkhairi.